Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanku dai. A wannan bidiyon za mu yi bayani akan yadda ake yin arbitrage a cikin Trust Wallet zuwa Binance, kuma ka saida shi ka samu riba ba tare da ka samu matsala ba. So ina fatan za ku kasance da ni a wannan bidiyon. Sannan kuma ina mai roƙon ku, idan yau ne farkon ziyartar ku zuwa wannan channel ɗin, da ku daure ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Domin yin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa akan yadda za ku koyi abubuwan da kuka kasa sanin yadda za ku yi a online, imma arbitrage ne ko wani abu daban. So coins ɗin da za mu yi amfani da shi a wannan bidiyon shine Binance Smart Chain. So bayan ka shiga, abu na farko da za ka yi shine za ka danna gun da aka rubuta buy. So bayan ka danna buy, sannan ka tabbatar coins ɗin da za ka yi amfani da shi ya kasance BNB ne. So domin yin transaction na BNB zuwa Binance akwai sauƙin caji sosai. So abin da ya sa za mu yi amfani da shi kenan. Bayan ka shiga, za ka tarar da an saka $150, sai ka rage shi zuwa $98. Sannan kuma idan $98 bai kai kuɗin da kake da shi ba, za ka iya dawowa da shi ƙasa ɗayan da kake so. Amma minimum ɗin yin arbitrage a nan shine $50. So kamar yadda kuka gani, can shine wajen gogewa, don sai ka saka $98. Minimum na yin arbitrage shine $50. So bayan ka saka, abin da za ka yi, za ka canza wanda aka rubuta MoonPay ɗin can, za ka canza shi zuwa Simplest Pay. Ku tabbata cewa yana Simplest ne, saboda idan kuka saka shi a MoonPay, wannan akwai wani dalilin da yasa na ce muku ku mai da shi Simplest, amma zan muku bidiyo na musamman akan haka. So idan za ka yi, ka bar shi a Simplest. So bayan ka danna, sai ka danna next. Bayan ka danna next, zai kawo ka wannan website ɗinsu. Abu na gaba da za ka yi shine, bari ya gama loading sai nuna muku. Bayan ya gama loading, abin da za ka yi shine za ka saka detail na card number ɗinka na ATM a nan. So abu na farko shine za ka saka card number ɗinka a nan wajen, sannan kuma kati biyu kaɗai za ka yi amfani da su, Visa da kuma Mastercard. Bayan ka saka card number, za ka saka sunan watan katin da kuma shekarunsa, month and year. Sannan kuma sai ka saka name ɗinka da kuma surname ɗinka, na sunanka da sunan tsohonka. So sannan kuma sai kuma security code. Security code yana nan a bayan card number ɗinka, kamar yadda kuke ganin misali a nan wajen. Ku duba bayan card number, card ATM ɗin. Sannan dan Allah kada ku yi saving ɗin ATM ɗin ku a nan, kamar yadda kuke gani. In kun tarar da shi a yayi marking, kawai ku danna ya zama ba ku yi saving ɗin shi ba. Na fata kun gane. So bayan ka gama cika wannan bayanan, sai ka danna next. So kana yin haka, automatically zai siyo maka yawan total amount ɗin da ka saka a can. Yanzu misali a ce bayan ka siya, sai mu dawo cikin Trust Wallet. Yanzu misali a ce ka siya coins ɗin, zan nuna muku yadda za ku yi transfer ɗin shi daga nan zuwa Binance ɗinku. So yanzu misali wancan wallet ɗin babu kuɗi, bari in shiga wanda akwai kuɗi a ciki, nuna muku misalin yadda za ku yi transfer ɗin shi. Yawwa, kamar da kuke gani, nan ɗin ma babu kuɗi, bari in shiga ɗayan wanda nake da kuɗi a ciki. Yawwa, a nan ina da ɗan BNB kaɗan. Bari muku misali da shi yadda za ku yi transferring ɗin shi zuwa Binance har ku siyar ku samu riba da shi. So abu na farko sai ka shiga, na biyu kuma sai ka shiga cikin Binance ɗinka. Bayan ka shiga, akwai ƙa'idodi za ka bi da abin da na ce za ka yi, saboda gudun kar ka zo a samu matsala. Ka bi ka natsu ka kalla bidiyon nan, zan nuna muku yadda za ku yi. Idan kuma ba ku iya P2P ba, akwai wani bidiyo na yi shi na yadda ake P2P a Binance, za ku iya duba shi ku kalla domin koyon yadda ake yin P2P. So abu na gaba, sai ka danna gun da aka rubuta wallet nan kenan. Bayan ya shiga, sai ku danna gun da aka rubuta spot.
Bayan ka danna spot, sai ka ja zuwa ƙasa, za ka ga BNB, sai ka zaɓe shi ka danna. Bayan ka shiga BNB, sai ka danna deposit. Bayan nuna ma deposit, sai ka zaɓi Binance Smart Chain. So saboda shi ne muka siya a cikin Trust Wallet. Na fata kun gane. Sai ku kwafe wallet ɗin, sai ku koma cikin Trust Wallet ɗinku. Yanzu misali, bayan ya shiga Trust Wallet, sai ka danna BNB ɗin Smart Chain. Bayan ka shiga, sai ka yi pasting ɗin address ɗin da ka ɗauko, sai ka saka amount. Misali kamar yadda na ce 98, sai ka danna, sai ka yi sending. Bayan ka yi sending, sai ka dawo cikin Binance ɗinka. So misali kamar haka coins ɗin zai kasance. So abu na gaba, za mu nuna muku yadda za ku yi swapping ɗin shi zuwa USDT. Ta za ku yi swapping? Za ku danna gun da aka rubuta trading. Bayan kun danna trading, sai ku danna can gun da aka rubuta TRX/USDT, ku canza shi zuwa BNB/USDT. Yanzu sai ku yi searching ɗin BNB. Bayan kun yi searching, ku zaɓi zaɓi na farko, BNB/USDT. Bayan ya kawo ku wannan wurin, sai ku danna sell. Bayan kun danna sell, sai ku danna 100% in case idan a ce duka ne za ka saida. Bayan ka danna yawan shi, ma'ana 100%, ma'ana duka kenan. Bayan ka saida shi kenan, zai koma USDT. Bayan ka saida shi, ya dawo USDT. Zan nuna muku yadda za ku saida shi kuma ya dawo kuɗi. So yanzu sai ku koma home. Misali kuma a ce in ba duka BNB, misali kana da wani BNB a balance ɗinka, ba duka kake so ka sayar ba, wanda kawai ka siyo na $98 ɗin za ka sayar. So abin da za ka yi shine za ka rubuta yawan BNB ɗin da ka siyo a can. Misali sai ka rubuta. Bayan ka rubuta, sai ka siyar. Ko kuma in duka ne za ka siyar, sai ka danna 100%. Ina fata kun ga. Abu na gaba shine, bayan kun riga da kun siyar da coins ɗin zuwa USDT, zan nuna muku wanda za ku siyar. Abin da za ku yi shine za ku danna gun da aka rubuta P2P. So nan shine ake siya da kuma saidawa. Amma kafin ku taho nan, akwai abin da ya kamata ku yi kafin ku taho nan. So zan nuna muku shi, abu ne mai sauƙi. Bari na nuna muku. Abin da za ka yi shine za ka koma zuwa wallet ɗinka, tunda ka riga da ka siyar da BNB ɗin zuwa USDT. Abin da za ka yi, sai ka danna transfer. Bayan ka danna transfer, bayan ka shigo, sai ka yi transferring ɗin shi daga spot to funding. So sai ka zaɓi coins ɗin. Bayan ka zaɓa, sai ka sa amount ɗin da kake so ka saida. In duka ne, sai ka danna maximum. So abin da ya sa za ka yi transferring ɗin shi daga spot to funding, dalili kuwa shine idan ka yi transferring ɗin shi zuwa nan, bayan ka saida, kuɗin directly zai tafi zuwa bank account ɗinka ne. So shine dalilin. Yanzu sai ka danna P2P. Bayan ka shigo, sai ka danna sell. Bayan ka danna sell kuma, zai nuna maka wayannan. So kada ka sayar ma wani ko ɗaya daga cikinsu. Abin da za ka yi shine, abin da ya sa kuwa shine, idan kana so ka saida directly yawan abin da ka siya a lokaci ɗaya, shine za ka zo nan ka canza filter ɗin. So a yanda za a canza filter ɗin shine za ka danna nan gun da aka rubuta filter. Kana shiga, sai ka danna 50,000, misali $98 shine 50,000. Sannan kuma sai ka zaɓi payment method, transfer na bankin da kake so kuɗin ka ya tafi. Bayan ka yi, sai ka dawo ka tabbatar ka saka limit ɗin kuɗin da kake so ka saya. Idan 50 ne, sai ka saka shi a nan wajen 50,000. Bayan ka saka, sai ka dawo a nan ne ka ga merchant kala kala. Nan ne za ka zaɓi duk wanda kake da ra'ayin saida masa. Wanda kuma ka ga farashinsa ya fi hawa, sai ka saida masa. So wannan na farkon kuna ganin shi ya fi yana siya da daraja sosai. Za ka iya saida mashi. Za ka na duba percentage ne, wanne ne percentage ɗinsa ya fi yawa, sai ka saida masa. Sannan kuma za ka zaɓi wanda za ka saida masa at once. Kamar yadda kuka gani, na farkon nan shi daga 50,000 ne zuwa sama. Sannan kuma wannan kuma yana siya daga 20,000 to 1 million naira. So a nan za ka zaɓi duk wanda ka ga ya maka kana so ka saida mashi. So a nan shine bayan ka riga ka siyar, zai tafi zuwa account ɗinka ne directly. So yan uwa, nan ne ƙarshen bidiyon. Sannan kuma nan gaba insha Allah za muku bidiyo akan yadda za ku yi arbitrage a.
Coinbase ku samu riba mai ɗimbin yawa. So sannan kuma ina sake roƙon ku, idan yau ne farkon ziyartar ku wannan channel.